Assalamu alaikum masu kallon mu da saurare, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a labaran PMB wanda ne Sadiq Nozan karanto daga nan babban birnin tarayya Abuja. Farko ga kanin su. Jami'an hukumar ICPC sun binciki gidan tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufai da ke Abuja. Hukumomi a jihar Kebbi sun tabbatar da kashe mutane 33 a wani hari da aka kai a gundumar Biyu a ƙaramar hukumar Arewa. Sojoji a jamhuriyar Nijar sun sanar da hallaka 'yan ta'adda 43 tare da kama wasu 28. Iran ta shaida wa Majalisar Ɗinkin Duniya cewa za ta ɗauki mataki akan sansanin soji a yankin Gabas ta Tsakiya muddin Amurka ta kai mata hari. Paris Saint-Germain ta tuntuɓi Manchester City kan ɗan wasan gaba na Norway Erling Haaland. Rundunar 'yan sandan jihar Kebbi ta tabbatar da cewa an kashe mutum 23 a wani hari da aka kai a gundumar Biyu a ƙaramar hukumar Arewa bayan an yi wani fashin shanu da makami. Mai magana da rundunar 'yan sandan jihar Kebbi, Bashir Usman, ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar. A matsayin martani, rundunar tare da sojoji da sauran hukumomin tsaro ta tura ƙarin ma'aikata da kayayyakin aiki zuwa wuraren da lamarin ya faru. A halin yanzu ana ci gaba da sintiri na tabbatar da iko a wurin domin tabbatar da zama lafiya, a cewar sanarwar. Hukumomin 'yan sanda sun bayyana matuƙar rashin jin daɗin su game da rasa rayuka, su kuma mika ta'aziyya ga al'ummar ƙaramar hukumar Arewa Community. Sanarwar ta ƙara da cewa bincike na farko-farko ya nuna cewa wasu da ake ganin mayaƙan Lakurawa ne suka shiga gundumar ta Biyu domin fashin shanu. Jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya ICPC sun bincike gidan tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufai da ke Abuja a jiya Alhamis. Da baiwa tsohon gwamnan shawara kan harkokin yaɗa labarai Muyiwa Adekeye ya tabbatar da faruwar lamarin a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, wato Twitter. A cewar sa, jami'an hukumar sun isa gidan El-Rufai, inda a nan take suka fara binciken dukkan sassan gidan. Lauyan El-Rufai, Oban Apa, ya yi Allah wadai da matakin, yana mai cewa binciken da jami'an suka yi ba bisa ƙa'ida ba ne kuma ya saɓa wa dokoki da take haƙƙin ɗan adam. Da ranar Laraba hukumar ta tabbatar da cewa tsohon gwamna yana hannunta dangane da binciken da take yi. Hukumar bata ba da belin, wato bata ba da cikakken bayani kan irin binciken da ake yi akan tsohon gwamnan jihar na Kaduna ba. Rundunar sojin Najeriya ta ce dakarunta sun kama wasu mutane da ke aiki tare da Boko Haram da kuma wani mai samar da jirage marasa matuƙa yayin da suke ci gaba da daƙile ayyukan ta'adda a jihohin Borno da kuma Adamawa. Cikin wani saƙo da rundunar ta wallafa a shafinta na X, ta ce an samu nasarar kamen ne bisa haɗin kai na masu, wato da masu mafarauta. Sojoji sun ce a jiya Alhamis sojojin suka kama Ismail Muhammad mai shekaru 28 a yankin Bisik da ke ƙaramar hukumar Hong, inda aka samu bindiga da sauran makamai da kayan soji da abinci iri-iri a tattare da shi. Rundunar ta ce ta tsare shi a gidan yari domin ci gaba da bincike. Sojojin sun kuma ce a wani aiki na daban a ƙaramar hukumar Madagali an halaka Abdullahi Mafa, shugaban 'yan bindiga, a yayin da aka yi hari a layin kogin Visik. Rundunar 'yan sanda a jihar Cross River ta kama Okoye Obono Obla, tsohon mai baiwa shugaban ƙasa shawara, bisa zargin yin jabun takardu da samun shiga harkar lauya ta hanyar yaudara. Kakakin rundunar Efio Tokon Sunday ya ce an kama shi ne a Uke bayan wata takardar koke da aka miƙa wa kwamishinan 'yan sanda kan zarge-zarge da suka shafi jabun takardu da samun cancantar shiga sana'ar lauya ta hanyar ƙarya. Rundunar ta musanta rahotanni da ke cewa an yi garkuwa da shi, tana mai cewa an kama shi ne bisa tanajin doka, kuma ana ci gaba da bincike a sashen binciken manyan laifuka na SCDI da ke Calabar. A baya hukumar ICPC dai ta taɓa bincike tare da gurfanar da Obono Obla kan zarge-zargen damfara da yin jabin kuɗi, wato da yin jabin takardun makaranta, ciki har da zargin ƙirƙirar sakamakon O-level domin karantar shari'a. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC da ta rajistar jam'iyyar National Democratic Party NDP a matsayin jam'iyyar siyasa, kamar yadda jaridar The Cable ta rawaito. Mai shari'a Muhammad Umar, yayin da yake yanke hukunci a ranar 16 ga watan Fabrairu, ya ce masu ƙarar sun shigar da dukkanin sharuɗa ta kundin tsarin mulki da dokar zaɓe ta 2022 suka tanada domin rajista. Kotun ta soke wasiƙar INEC ta ranar 18 ga watan Disamba wadda take amincewa da buƙatar rajistar tare da bayyana ta a matsayin mara inganci. Alƙalin ya umarci INEC ta rajistar jam'iyyar nan take da kuma ba ta dukkanin haƙƙoƙi da takardu da ake baiwa jam'iyyun siyasa masu rajista. Kotun ta kuma ce idan ba a aiwatar da rajistar ba, za a ɗauki NDP a matsayin wadda aka yi wa rajista bisa tanajin dokokin zaɓe. Hukumar wayar da kai ta Najeriya NOA ta gargaɗi 'yan Najeriya da su guji ɓoye kayan abinci da kuma ƙara farashi ba bisa ƙa'ida ba a lokacin azumin watan Ramadan. A cikin wata sanarwa da babban daraktan hukumar Lare Ise Onilo ya fitar a jiya Alhamis, Ya bayyana cewa sun samu rahotanni kan yadda wasu 'yan kasuwa ke ɓoye muhimman kayan abinci da ake yawan amfani da su a lokacin azumi domin haifar da ƙarancin kayan a kasuwa da kuma ɗaga farashi. Ya ce wannan ɗabi'a na kawo tangarɗa ga tattalin arziki kuma ba ta da hujja, musamman a irin wani lokaci na addini da ke jaddada tausayi, sadaukarwa da kuma sauke nauyin zamantakewa. Shugaban NOA ya ƙara da cewa ɓoye kaya da gangan na kawo cikas ga wuraren da ake na daidaita tattalin arziki, haifar da tashin farashi tare da ƙara jefa iyalai cikin wahala a daidai lokacin da suke fuskantar ƙalubalen rayuwa. Ya jaddada cewa yin kasuwanci cikin adalci da gaskiya wajibi ne, yana mai cewa daidaito da kuma rangwame a farashi sun yi daidai da ƙimar ƙasa da kuma koyarwar addinai. Majalisar Dokokin Jihar Rivers ta dakatar da shirin tsige gwamnan jihar Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa Dr. Ngozi Odu. 'Yan majalisar sun ɗauki matakin ne a zaman majalisar da suka gudanar a jiya Alhamis a Port Harcourt, babban birnin jihar. A watan Janairu ne 'yan majalisu masu biyayya ga ministan Abuja Nyesom Wike suka fara shirin tsige Fubara da mataimakiyarsa, da suka zarge su da almundahanar kasafin kuɗi, gaza gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2026 ga majalisa, kashe kuɗaɗen jama'a ba tare da izini ba da kuma riƙe rabon kuɗi da ya dace a baiwa majalisar. Sanarwar tsige gwamnan ta samu sa hannun 'yan majalisu 26. Daga bisani wata babbar kotu a Port Harcourt ta bayar da umarni na wucin gadi da ya hana babbar alƙalin jihar karɓa ko aiwatar da duk wata sanarwa da ta shafi tsige gwamnan jihar. Sai dai babban alƙalin jihar Rivers Samuel Amadi ya ƙi kafa kwamitin bincike kan zarge-zargen, yana mai cewa shugaban majalisar Martin Amaewhule ya ɗaukaka ƙara a kotun ɗaukaka ƙara kan umarnin wucin gadi. A ranar 9 ga watan Fabrairu, shugaba Bola Tinubu ya gana da Fubara da Wike a fadar shugaban ƙasa a kan rikicin siyasar da ke faruwa a jihar. Da yake magana da manema labarai washegari, Wike ya ce sa hannun shugaban ƙasa zai taimaka wajen warware rikicin da jihar ke fuskanta. Yanzu kuma sai sashen labaran ƙetare. Sojoji a jamhuriyar Nijar sun sanar da cewa sun hallaka 'yan ta'adda 43 tare da kama wasu 28 da ake zargi da kasancewa da taimaka musu a yayin wasu hare-haren haɗin gwiwa na ƙasa da sama da aka gudanar a wurare daban-daban da ke cikin ƙasar. Ayyukan da sojojin ƙasa suka gudanar tare da goyon bayan hare-haren jiragen sama na haɗin gwiwa ya yi sanadiyyar hallaka 'yan ta'adda 43 da kuma kama wasu 28 waɗanda ake zargi da taimakawa 'yan ta'adda, in ji wata sanarwa daga cibiyar haɗin gwiwa ayyuka ta sojojin Nijar, wato CISO, da aka karanto a gidan talabijin na gwamnatin ƙasar a jiya Alhamis. Gwamnatin Iran ta shaidawa babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres cewa za ta ɗauki sansanonin soja a Gabas ta Tsakiya a matsayin wurare da za ta kai hari muddin Amurka ta kawo mata hari. Shirin wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a Iran ya ce a yi taka tsantsan game da ƙudurin Trump na nuna alamu zai iya kai hari a kowane lokaci, to amma kuma Iran ba ta son yaƙi. Tun da farko shugaba Trump ya keɓe wa'adin kwanaki 10 zuwa 15 ga Iran domin ta cimma yarjejeniya akan shirinta na nukiliya. Shugaba Trump ya ce idan har ta gaza hakan, to abin da zai biyo baya ba zai yi wa ƙasar daɗi ba. Shugabar gwamnatin riƙon ƙwarya ta Venezuela Delcy Rodriguez ta sanya hannu kan wani ƙudurin yin ahuwa wanda ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suka ce zai kawo taimako mai sauƙi ga ɗaruruwan fursunonin siyasa a ƙasar. Fursunonin siyasa a Venezuela an ƙiyasta cewa sun kai kimanin 600, amma babu tabbas kan waɗanda za a saki. Masu fafutuka sun ce matakin ahuwar zai shafi fursunoni da aka samu da jagorantar tawaye ba da kuma laifin rashawa da kuma tallafawa saƙonni na adawa ga gwamnati a kafofin sada zumunta. Wannan kuma zai iya shafar shugaban adawar ƙasar wadda ta lashe kyautar Nobel ta zama lafiya, wato Maria Corina Machado, wanda jam'iyya mai mulki ta ƙasar ta zarge ta da neman ɗaukin ƙasashen duniya, matakin da ya kai ga hamɓarar da shugaba Nicolas Maduro. 'Yan sanda a ƙasashe 16 a Afirka sun kama mutum 651 a makonnin baya-bayan nan, inda suka tarwatsa wata babbar ƙungiyar masu aikata laifuka ta intanet, inda waɗanda ake zargin suka karɓi miliyoyin daloli daga hannun waɗanda suka yaudara, kamar yadda 'yan sanda na ƙasa da ƙasa wato Interpol suka sanar. Aikin, wanda ya ɗauki tsawon makonni 8, ya rusa wata hanyar sadarwa ta damfara fiye da dala miliyan 45 daga ɗaruruwan mutane, wataƙila ma dubbai, mafiya yawansu a Afirka, in ji hukumar 'yan sandan ta Interpol. Rahotanni sun ce damfarar ta intanet dai ta shafi yaudara ta hanyar zuba jari da damfara ta kuɗin waya da kuma damfara ta hanyar manhajoji waɗanda ba a tabbatar da ingancinsu ba. Yanzu kuma sai sashen labaran wasanni. Paris Saint-Germain ta tuntuɓi Manchester City kan ɗan wasan gaba na Norway Erling Haaland Ko da yake an fi alaƙanta ɗan wasan mai shekaru 25 da kuma Spain idan har ya zaɓi tafiya. Aston Villa na son ɗauko ɗan wasan tsakiya na Wales Harry Wilson daga Fulham a wannan bazara, haka ma Everton na farautar ɗan wasan mai shekaru 28. Ɗan wasan baya na Argentina Cristian Romero da ɗan wasan tsakiya na Ingila Conor Gallagher mai shekaru 26 na cikin 'yan wasa da za su bar Tottenham a wannan bazara. Barcelona da Atletico Madrid na son ɗan wasan tsakiya na Portugal Bernardo Silva, wanda yarjejeniyarsa a Manchester City ta kawo ƙarshe. Haka ma Juventus da Monaco na farautar ɗan wasan mai shekaru 31. To don muka kawo ƙarshen labaran na PMB a wannan lokaci, sai dai ga kanin labaran. Jami'an hukumar ICPC sun binciki gidan tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufai da ke Abuja. Hukumomi a jihar Kebbi sun tabbatar da kashe mutum 33 a wani hari da aka kai a gundumar biyu a ƙaramar hukumar Arewa. Sojoji a jamhuriyar Nijar sun sanar da hallaka 'yan ta'adda 43 tare da kama wasu 28. Gwamnatin riƙon ƙwarya ta Venezuela ta sanya hannu kan ƙudurin yin ahuwa wa fursunonin siyasa. Daga sashen wasanni kuma, Paris Saint-Germain ta tuntuɓi Manchester City kan wasan gaba na Norway Erling Haaland. To don muka kawo ƙarshen labaran na PMB a wannan yammaci, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Da fatan za mu sha ruwa lafiya.